Yadda baki yake yanka wuya. Da yawa daga cikin waɗanda suka yi wannan tsarin mulkin sun samu dama sun riƙe mukamai daban-daban a Najeriya. Sai ku ji me suka ce za su yi kuma me suka yi. A sashe na 14, ƙaramin sashe na 1, aka ce tarayyar jamhuriyar Najeriya za ta kasance wadda aka gina ta a tushen tsarin dimokuraɗiyya da adalci ga 'yan ƙasa. A ƙaramin sashe na 2 aka ce a dalilin haka tsaro da walwalar jama'a za su kasance makasudin samar da gwamnati. Idan gwamnati ba ta samar muku da tsaro da walwala ba, to ta tashi daga makasudinta, ma'ana ba ta da amfani, ta kashe kanta da kanta. Wannan shine abin da suka rubuta da kansu. Sai sashe na 15, ƙaramin sashe na 2 ya ce, bari na juya rubutun nan nawa ko zai fi daɗin karatu. Wancan ba na ganin sa sosai, wannan kuma ya yi mun kwana da yawa. Amma ina jin zan iya yin haka. Sashe na 15, ƙaramin sashe na 2 ya ce, haka kuma za a yi iyakar yi a ga an samar da haɗin kan ƙasa a yayin da za a yaƙi duk wani nau'in nuna bambanci, ko na yanki da mutum ya fito, ko na jinsi, ko na addini, ko na matsayi, ko na ƙabilanci, ko yare. Wannan shi suka rubuta cewar za su tabbatar su yi. Sai kuma ku auna ku ga to me kuma suka yi. Sashe na 16, ƙaramin sashe na 1 ya ce, gwargwadon yadda wannan tsarin mulki ya tanadar, hukuma za ta tabbatar da cewar an sarrafa arzikin ƙasa ta yadda kafatanin al'ummar ƙasa za su kasance a cikin matuƙar walwala da cikakken 'yanci da farin ciki a bisa doron ƙa'idar adalci da daidaito a tsakanin 'yan ƙasa da baiwa kowa damar a dama da shi. Ya kuka da dimokuraɗiyya da daɗi ko babu? Da daɗi ko babu? To ba ku gama jin labari ba. Sashi na 16, ƙaramin sashi na 2 ya ce ƙasar ta Najeriya za ta ɗora alƙiblarta wajen ganin cewar, sai na tafi na tsallake sakin layi na 1 da na 2, na tafi na 3 da na 4. Na ukun ya ce tsarin tattalin arzikin ƙasa za a tabbatar bai kasance wanda wasu ɗaiɗaikun mutane ko wasu gungu za su tattare dukiyar ƙasa ba. Sannan za a tabbatar da cewar kowane ɗan ƙasa ya samu wadatacce kuma ingantaccen muhalli da wadatacce kuma ingantaccen abinci da tsarin albashi wanda yake a hankalce zai ishi ma'aikaci rayuwa, da kyakkyawan tsarin kula da tsofaffi da 'yan fansho, da tsarin kula da marasa aikin yi, da tsarin kula da marasa lafiya, da kuma kula da walwalar masu buƙata ta musamman. To kun ji, to mu ci gaba. Sashe na 17, ƙaramin sashi na 1 ya ce tsarin hukuma na kulawa da al'umma zai kasance bisa doron 'yanci da daidaito da adalci. Ƙaramin sashe na 3 ya ce don haka ƙasar Najeriya za ta mayar da hankalinta wajen, na tsallake sakin layi na 1 da na 2 da na 3, na tafi na 4, wajen tabbatar da cewar akwai wadataccen tsarin kiwon lafiya ga kowa da kowa. Sashe na 18, ƙaramin sashe na 1 ya ce gwamnati za ta tabbatar da cewar an baiwa kowa damar samun ilimi a kowane mataki. Ƙaramin sashe na 3 ya ce gwamnati za ta yi ƙoƙarin kawar da jahilci. A dalilin haka gwamnati gwargwadon iko za ta bayar da na ɗaya ilimi kyauta kuma dole ga kowa da kowa a matakin firamare, na biyu ilimi kyauta a matakin sakandare, da kuma na uku ilimi kyauta a matakin jami'a. Kuna so ko ba kwa so? Demokradiyya da daɗi ko babu? Ku ci gaba. To yanzu mun ji abin da suka yi alkawarin za su.